Zama tsintsiya ɗaya maɗauki riƙe ɗaya. Ko faɗa ma in ba Islam ba, mai zai iya ɗaura wannan al'ummar? Sai addinin Musulunci. Abinda ake nufi da al-islamu awwalan, ka yadda kai musulmi ne kamin ka zama ɗan Najeriya. Ita Najeriya gaba ɗaya Islam yana gaba da ita. Kamin ka zama ɗan Nijar, kai musulmi ne. Kamin ka zama ɗan Kamaru, kai musulmi ne. Kamin ka zama ɗan kai menene? Musulmi ne. Wannan boda boda da Bature ya saka aikin banza yayi. Mu a musulunce, musulunci ya dunkule mu, mu al'umma ce ɗaya dunkulalliya, a mulmule, a cure, a cakuɗe, a
إن هذه أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Mu a wajenmu duk inda musulmi yake a duniya kai ummatan wahida. Ƙabila ba ta raba mu, boda ta ƙasa ba ta me. Ah, to Bahaushe ne can, kai ba Bahaushe ba ne, ƙabila ne. Sai ga mutum ba har limamin Juma'a ya zama, amma da ya ba Bahaushe Haushe ce da Allah ku rabu da shi. In ma yanzu da duniya ta lalace ba, yaushe za a ɗauko ƙabila a sanya shi a liman? Uwarsa daga Ogbomoso ta taso, ubansa ba a san ma daga ina yake ba. A nan suka karɓi kalmar shahada suka musulunta. Wai amma wai yau wai har ya zama malam shi yanzu. To na ji sauran duk ƙabilu ne. Ita Hausar ƙabila ce ko ba ƙabila ba ce? Da aka ce waje alnakum shu'uban wa qaba'ila, qaba'ila Hausa tana ciki ko ba ta ciki? Kenan abin da yake da muhimmanci shine Islam. Ka zama kai musulmi ne kamin ka zama ɗan APC. Ka zama kai musulmi ne kamin ka zama ɗan PDP. Ka zama kai musulmi ne kamin ka zama ɗan APGA. Kun san fa yanzu rikici har a masallaci. Wai sai ka ji mamu ana shirye-shiryen yi wa liman zanga-zanga. Wai me ya faru? Sai da muka ja hankalin shi tun kamin a yi zaɓe. Muka gaya masa PDP na iya cin zaɓe, amma ya ƙi ya saurara. To yanzu gashi ta ci zaɓe kuma ya zama daidai. Yanzu da Allah, idan kuna da hankali aka ce ku nemo sakarkaru, waɗannan sakarkaru ne ko ba sakarkaru ba ne? Akwai jihar da wai an zo a Izala fa, wai shi shugaban ƙungiyar wai bai yi jam'iyyar ta ci zaɓe ba, sauran mamu ne suka yi. Wai yanzu an ci zaɓe, to wai ana zauna ana tattauna, to yanzu shugaba ya za a yi da shi? To gashi dai gwamna ya sani ƙarara ya yi adawa da shi, kuma yanzu ga ya ci zaɓe. To yanzu wani mataki ya kamata a ɗauka ya sani? Wannan wani ne sakarci ne. Me alaƙar APC da PDP da Izala? Me alaƙar su? Ba ku an samu ba. Izala yar APC ce? Yar PDP ce? Yar APGA ce? Ita yar musulunci ce ko ba yar musulunci ba ce? Da APC da PDP da APGA da duk jam'iyyun nan, in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan.
سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Da ku da iyayenku ne kuka zauna kuka raɗa musu suna, babu su a Qur'ani, babu su a sunna. Ko akwai surar da aka ambace su? Akwai wacce Imam Bukhari ya ruwaito? Akwai wacce Muslim ya ruwaito? To me ya alaƙar ta da aikin Izala in ba sakarci ba? Ka gane kai musulmi ne kamin ka zama ɗan jam'iyya. Wannan zai sa jam'iyya ba za ta iya raba ka da me ba? Da musulunci. Ba za ta raba tsakaninka da musulmi ba. In musulunci bai raba kan 'yan jam'iyya ba, bai kamata jam'iyya ta raba kan musulmai ba. Ah, 'yan siyasan ba sa fita daga wata jam'iyya su koma wata? Wani irin iya shege ne ba su yi? Idan jam'iyya ta kulle su wuri ɗaya, ka kalle su ka ga ba su yi kama ba, amma shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Nakan tambaye ku tsakaninku da Allah, da General Buhari tsohon shugaban ƙasa da Osinbajo tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ta ina suka yi kama? Wannan musulmi, wannan fa Kirista. Wannan Muhammadu, wannan Osinbajo, ko wannan pastor, Wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, wannan daga jihar Katsina, wannan daga ina? Lagos, wannan daga kudancin Najeriya, wannan daga arewacin Najeriya, wannan dogo, wannan ɗan gajere. Wai bari in tambaye ku, ta ina suka yi kama? Amma da jam'iyya ta haɗa su, mun ji rikici tsakanin su? Ba shiru suka yi shekara 8 ba? Yanzu ma da aka zo za a kaddamar da littafi, Osinbajo shine mai ƙara girgida kai, yana mai gida na, yana ta gilu-gilu da kai, sai ka ce ga dangare yana bayani mai gidan shi. To kuna so ku ce mun jam'iyya ƙarfinta ya fi la ilaha illallah da ta ɗaura tsakaninmu? Da ba su yi kama ba, jam'iyya ta iya kulle su, sai mu garinmu ɗaya, addininmu ɗaya, masallacinmu ɗaya, malamanmu ɗaya, alƙiblan komai namu ɗaya, amma a ce wai siyasa ce za ta zo ta wargaza mu. Wace irin sakarci ne wannan? Ka yadda kai musulmi ne kamin ka zama bako ko ɗan gari. Ba za a zo da aƙidar baƙunta da ɗan gari a shigo muku ita ba. Har cikin ƙungiya ana iyawa, wai ka ji ana wai to yanzu bako ne, amma me ɗan wuta yi mana bayani. Wai bako ne bai kamata ya zama shugaba ba. Sunna duk inda aka yada ta a duniya, baki suka yada ta koyan gari? Ba ku an samu ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Madina bako ne ko dan gari? Sayyidina Abubakar a Madina bako ne ko dan gari? Sayyidina Umar bako ne ko dan gari? Sayyidina Usman bako ne ko dan gari? Sayyidina Aliyu bako ne ko dan gari? Sa'ad ibn Abi Waqqas bako ne ko dan gari? Talha ibn Ubaidillah bako ne ko dan gari? Abdurrahman ibn Auf bako ne ko dan gari? Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul bako ne ko dan gari? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Kaduna bako ne ko dan gari? Dan Kaduna ne? Dan ina ne? Dan jihar Zamfara ne, Gumi a jihar Zamfara. Sheikh Ismail Idris a Jos bako ne ko dan gari? Dan wani gari ne Gwaskwaram a cikin jihar Bauchi, ba dan can bane. Sheikh Abdullahi Bala Lau a jihar Adamawa bako ne ko dan gari? Bako ne, mutumin Laune a cikin jihar Taraba. Sheikh Habibu Yahaya Kaura ga nan gurin a zaune a Katsina bako ne ko dan gari? Bako ne, mutumin Kauran Namoda ne a jihar Zamfara. Daraktan agaji Mustapha Imam Sitti a Zaria bako ne ko dan gari? Bako ne, asalinsa mutumin Sitti ne a cikin jihar Kano, Sumaila Local Government. Alarama Ahmad Suleiman a Kano bako ne ko dan gari? Bako ne, mutumin Katsina ne, ba dan jihar Kano bane. Kabiru Gombe a cikin garin Gombe bako ne ko dan gari? Bako ne, mutumin wani ƙauye ne da ake cewa Kuri a Yamaltu da Bangu Local Government, Gombe zuwa ne. Farfesa Pakistan bako ne ko dan gari a Kano? Bako ne, mutumin Mai Aduwa ne, can bakin boda, kaɗan ya hana tura shi cikin Nijar sai ya faɗo a Najeriya. Da an samu kuskure da mai mujiya za a haife shi. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano bako ne ko dan gari? Bako ne, mutumin ina ne? Mutumin Daura ne, mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allahu Akbar. A garin Argungu bako ne ko dan gari? Bako ne. Abubakar Giro da Abubakar Argungu da Argungun da Giron duk sunayen garuruwa ne, kuma ba garin su a ciki. Asalinsa mutumin Suru ne, a can aka haife shi, ya zo Giro, daga Giro ya dawo Argungu, duka da Giron da Argungu duk bako ne a wurin. Amma wa ya daga sunan garin Giro da Argungu a duniya aka santa? Wannan bakon shine ya daga sunanta. Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa a Jos bako ne ko dan gari? Asalinsa mutumin ina ne? Mutumin Ibbi ne, kusa da wani kududdufi da ake kama kifaye a cikin jihar Taraba. Allah ya mai da shi Jos, ya daga me? Ya daga sunna, ya tallata ta. Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, daga Taliyawa yake, sunan gari ne. Ga Salisu nan shugaban Izala na Gombe, can yake Shinga. Ko ba Shinga ba, Kalshingi. Mutumin Kalshingi ne. Dr. Jalo ba dan Jalingo ba ne, dan Olmuri ne. Kai ni na so ku gaya mun wani gari ne da dan garin ya daga sunna gari. Duk manyan malaman da kake ji a duniya, idan ka bi tarihin su, Sheikh Sani Yahaya Jingir a Jos bako ne ko dan gari? Bako ne. Dan ina ne? Dan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun a Kaduna bako ne ko dan gari? Bako ne. Mutumin ina ne? Mutumin Huntuwa ne a jihar Katsina.
Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. A Katsina bako ne ko ɗan gari? Asalinsa mutumin ina ne? Gwaran, Gwaran a jihar Jigawa. Dr. Hassan Sa'id Adam Jos bako ne a Jos, asalinsa mutumin Mai Gatari ne a cikin jihar Jigawa. In karo ko ya isa haka? Sheikh Ismaila Kumo a Jigawa bako ne ko ɗan gari? Bako ne. Mutumin Kumo ne a jihar Gombe. Sheikh Abubakar Muktar Yola daga jihar Bauchi ya zo. Dr. Gadon Kaya ba ɗan Kano ba ne, daga jihar Gombe yake, wani gari da ake cewa Kumo. Ina so ku gaya min wa ina ne inda ɗan gari yake daga sunna? Imamu Ahli Sunna wal Jama'a a Kano, mutumin Lome ne a ƙasar Togo, ba ma a Najeriya. Ana rama Nasiru Gwandu, shi ma Gwandu zuwa yi, ba ɗan Gwandu ba ne. To ku saurara, yaushe to a sunna aka fara maganar wannan ɗan gari ne, wannan bako ne? Kun gane karatun? Ka yadda cewa kai musulmi ne kamin ka zama mai, ka yadda kai musulmi ne kamin ka zama ɗan ƙungiya, kowace ƙungiya kake yi. Kai musulmi ne kamin ka zama ɗan izala. Kai kun gane wannan karatun? Kamin ka zama ɗan izala kai menene? Kai musulmi ne. Saboda haka duk wanda yake kan Qur'ani da hadisi, ko yana izala ko baya izala, kai a wajen ka ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shine a rubuce a jikin constitution na izala. Duk inda aka samu musulmi da yake kan Qur'ani da hadisi, ya taba jin sunan izala, bai taba jin sunan izala ba, in dai musulmi ne yana kan Qur'ani da hadisi, ya mutu kan a kafa izala ko bayan an kafa ta, ya taba shiga ko bai taba shiga ba, ya san da ita ko bai san da ita ba, in dai yana kan Qur'ani da hadisi, musulmi ne, izala tana tare da shi 100%. In ka ji izala ana tambaya,
Ga bako ya zo, shi ma dole a
to ina zuwa. Ga wani bako ya zo, shi ne lokaci. A saurara kamin mu karɓi wannan bakon, a saurara, a saurara, a saurara. Duk inda ka ji mutum da sunan izala, kana kan Qur'ani da hadisi, amma ya tsaya yana kallon ka, dakata, dan ƙungiya ne ko ba dan ƙungiya ba ne? To munafiki ne, ba dan izalan gaskiya ba ne. Wannan shine abin da aka rubuta a constitution na me? Constitution na izala. Ita izala ƙungiya ce. Abin da ake cewa ƙungiya, wasu mutane masu manufa ɗaya su haɗu su yadda za su yi aiki iri ɗaya. Muna da manufa ɗaya, shine daga Qur'ani da Sunna. Haka ne? Sai muka ce mun yadda mu haɗu mai aiki. Shi ake cewa me? Ƙungiya. Saboda haka ba ita ce addinin ba, ba ita ce musuluncin ba. Ƙungiya ce amma ta me? Ta addinin musulunci. Sai dai kuma akwai wasu munafukai suna na 'yan ƙungiyar ba ƙungiya, wanda su ganin su ba ƙungiyar bai halatta a kafa ba. Ina aka ce a kafa ƙungiya a Qur'ani ko a hadisi? Akwai wani sakare wai na karanta Qur'ani daga bakar hannasi, ban ga inda aka ce ai ƙungiya ba. Nace to ai ba mamaki, akwai wanda ya ratsa Kano tun daga farkon ta har ƙarshe bai ga mota ba, amma aka ce mashi ba matsala, hankali ke gani ba ido ba. To kai ma da ka karanta Qur'ani baka gani ba, hankali ke gani ba ido ba. Amma ai Qur'ani mu ce mana ya ƙungiyar lalle sai an kafa ta. Allah ya ce wal takum minkum ummatu, je ka suratu Ali Imran.
منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Yayi dan birni. Allah ya ce lalle a cikin ku a samu ummatun, wata al'umma. Tambaya ta nan, cikin ku ko mutanen duniya ko cikin ku ko musulmi? Cikin ku kusuwa? A'a, ku yi haƙuri. Mu yan izala ba ma kwambo sai da zakara. Kun san nan ma ƙungiya taurin kan tsiya ne da shi. Bari mu ɗauko magana daga farko. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Da su ake magana? Ba ku an samu ba. Kun yadda da musulmi ake magana? To ci gaba.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Suwaye Allah ya ce su riƙe igiyar Allah guda ɗaya kar su rarraba? Ci gaba.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Su wane ne da suna gaba da juna Allah ya kawo musulunci ya haɗa zuciyarsu suka zama ƴan uwan juna? Ci gaba.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Su wane ne suke bakin gabar wuta Allah ya tsallakar da su? Ci gaba.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Duk su ake magana kan su. To ci gaba. Waltakum minkum.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Sai Allah ya ce to lalle a cikin ku a samu wata al'umma. Ke ku zuwa kenan a cikin musulmi ake magana. Kun yarda da wannan? Duk wanda ya yarda da wannan ya ce Allahu akbar. To ku saurara, ku saurara. Allah ya ce cikin ku musulmai a samu ummatu. To menene ummatu? A fassara min ita da Hausa. Menene ummatu? Kalmar ummatu ko ƙwaya ka sha in dai da Hausa zaka fassara ta, ba ta da fassara sai ƙungiya. Na yi wannan kira a cikin garin birnin Kano inda Hausawa suke takama. Na ce a fassara man ummatu. Wani ba Kano ya sha koko ya taso, ummatu lalle cikin ku a samu wata al'umma. Na ce Allah sarki, ai kalmar al'umma ba Hausa ba ce, Larabci ne ba Hausa ba ne. Inna hazihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wa inna hazihi ummatukum.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Ya Nuhu ihbir bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatihum thumma yamassuhum minna azabun alim.
وعلى أمم ممن معك.
Wa umamu.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
An takuna ummatun.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Full stop. Duk wannan umma umma da ke cikin ayoyin nan larabci ne ko Hausa ne? Larabci ne. Kenan kalmar ummatun larabci ne ko Hausa? Na ce to da Hausa zaka fassara. Sai wani ya taso ya ce eh, fassara ummatun da Hausa shine jama'a. Na ce to jama'a ma larabci ce. Haza yawmul fasli.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Sayuhzamul jam'u.
سيهزم الجمع ويولون.
Fatawalla fir'auna fajama'a.
فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Haza yawmun majmu'un lahu nasu.
هذا يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Yawma yajma'ukum jam'i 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 kaifa jama'nakum jama'a.
فجمعناهم جمعا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah raba. Kenan kalmar jama'a ita ma menene? Nace sai ka fassara da Hausa. Wallahi suka gagara fassarawa, ba ta da fassara banda ƙungiya. Wani ya taso, to mun ji kamin kai wannan fassarar a magabata masu tafsiri wa ya taɓa fassara wannan kalmar da ƙungiya? Nace akwai. Yace waye? Nace Ibnu Kasir. Nace je ka tafsirin Ibnu Kasir ƙarƙashin wannan ayar wal takum minkum ummatun. Ibnu Kasir ya ce dole a cikin ku al'umma musulmai a samu ƙungiyar da aikinta shine da'awa. Ibnu Kasir ya wannan fassara. Tambaya, menene aikin ƙungiyar Izala? Allah ya faɗi sharuɗan ƙungiyar, yad'una ila alkhairi. Ƙungiyar Izala zuwa ga me take kira? Abi sunna, alheri ne ko ba alheri ba? Tauhidi, alheri ne ko ba alheri ba? Haɗin kai, alheri ne ko ba alheri ba ne? Jami'i a sallah, alheri ne ko ba alheri ba ne? Gina masallaci, alheri ne ko ba alheri ba ne?
Islamiyya alheri ne ko ba alheri ba ne? Karantar da matasa alheri ne ko ba alheri ba ne? Karantar da mata alheri ne ko ba alheri ba ne? Koran 'yan siyasa jabu alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne ko ba alheri ba ne? Taimakon marayu alheri ne ko ba alheri ba ne? University alheri ne ko ba alheri ba ne? Sunna TV alheri ne ko ba alheri ba ne? Manara TV alheri ne ko ba alheri ba ne? Wisal Hausa TV alheri ne ko ba alheri ba ne? Wazi kauye alheri ne ko ba alheri ba ne? Dawa committee alheri ne ko ba alheri ba ne? Aurar da marayu alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne ko ba? Wa ya'muruna bil ma'ruf, su umarni da abu mai kyau. Da me muke umarni? Wa yanhauna 'anil munkar, su hani da mummunan abu. Shirka bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Mun kore ta ba mun kore ta ba? Bid'a bala'i ce ko ba bala'i bace? Mun ba ta takardar sallama ko ba mu ba ta ba? Zina da maɗigo, duk wata shegantaka mun mata one plus seven die. Allah ya ce lalle a samu wannan ƙungiyar. Kenan ya halatta ai ƙungiya, amma in kace duk malamin da ba ƙungiya kai yake ba, ko yana kan Qur'ani ko yana kan hadisi, kada ka saurare shi dan ba dan ƙungiya ba ne. Titi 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 ba dan ƙungiya ba ne. Titi titi ba. To yanzu ba ƙungiya kake yi ba, kungiyanci kake yi. Kuma ba ƙungiya ce matsala ba, kungiyanci shine matsala. Ba tasha ce matsala ba, tashanci shine matsala. Ba iska ce matsala ba, iskanci shine matsala. Ba kabila ce matsala ba, kabilanci shine matsala ba, shine matsala ba ɓangare ne matsala ba, bangaranci ne matsala ba. Oh, a ci gaba da wazi sai gari ya waye. Kun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malam Abdul Basir, kaga wani goro can kansa ba hula, har ƙarin tsawo yake da Allahu akbar. Ba an tashi daga wa'azi ba, ba a tashi ba. Shugaba zai zo mu saurari jawabin irin na shugabanci, ya sa wa taron albarka kamin mu tashi. Kowa ya zauna inda yake, na tsaye tsaya inda yake, ba wanda muka yadda ya motsa sai shugaba ya kammala jawabi an sallami kowa da kowa. Allah ya muku albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.